Yayin da sallah ke karatowa a daidai wannan lokacin, ga mu a kasuwan Wuse a birnin tarayya Abuja, inda za mu ji yaya farashin kayayyaki ke tafiya a daidai wannan lokaci na sallah. Bari mu je mu tambayi masu kasuwa. A yanzu farashin kwandon tumatir ya kai nawa?
Yanzu kwandon tumatir yau 15,000.
To kafin zuwan lokacin sallah ya kai nawa?
Kafin zuwan lokacin sallah wannan yana 5,000 a dubu ko shida bakwai haka.
Yanzu ya aka yi farashin ya tashi daga 5,000, 6,000, ya tashin goron zabi haka da yawa har 15,000?
Haka ne, kamar shi wannan irin wannan ɗanyen kayan an zo an same shi a lokacin da ba a wannan lokacin da yake da sauƙi ba ne. Kin gane? Duk lokacin da aka ce an fara ruwa, to haka shi yake tsada, ko ba wai lokacin sallah ba, kowane lokaci kin sa abin juyi ne.
Yanzu kuma za mu je ɓangaren masu nama mu ji shin yaya ake kayawa kuma a nan.
Amma mu kuma duk da yanda komai yake karuwa, mu nama ba mu kara mishi kuɗi ba.
To a yanzu nawa ne kilon nama?
Kayan ciki muna sai da shi 7,000, muna sai da shi 6,500. Amma nama, naman sa, naman rago, kilo muna sai da shi 7,500. Gaskiya bambancin da aka samu daga bara zuwa yanzu bambanci ne na ƙarin 500.
To me yasa farashin bai wani canza sosai ba?
Kin san nama ba kamar sauran kayan shinkafa ba ne da mutane kowa da kowa yake amfani da shi. Shi kuma nama dole ne za mu yi ƙoƙari a san yadda za a sai da shi.
To yanzu kuma za mu je mu ji ta ɓangaren kayan hatsi.
A yanzu dai kamar buhun shinkafa ana samun na naira 68,000, ana samun na 57,000, ana samun na naira 55,000. Sakamakon mudu kuma akwai wanda za a iya saida 1,800, naira 2,000, 2,500. Muna saida wake 1,700 ba mudu, amma a buhu kuma muna saida buhu naira 120,000.
To me yasa lokacin sallah idan ya zo kuke ƙara tsadan kayayyaki?
Ba ƙara ƙara kayayyaki ake ba, kawai kaya ne abin da ka sau shi za ka lissafa, saboda shi ɗan kasuwa yana lissafa abin da ya sau da ribar da zai ɗora iya wanda zai samu. Ba duk in ka samo abu mai sauƙi dole ka saida da sauƙi, amma in ka samo abu da tsada dole ka saida da tsada.
To kamar yadda dai muka ji ta bakin masu kasuwa, wato masu sayarwa, yadda suke nuni da cewa kayayyakin nan fa yayi sauƙi a yanzu. To bari mu ji ta bakin masu saya kuma da kansu.
Kayan tumatir, hatsi duk yayi sauƙi, alhamdulillah. Shinkafa yanzu har 1,200 muke siya. Na tuwo 1,200, na dafawa 1,200. Tumatir kuma shi ma yayi sauƙi gaskiya. Manja kuma ya kama 10,000, 11,000.
Ya kwatanta da bara da yanzu fa?
A'a, yanzu ya fi bara gaskiya. Bara yanzu ya fi bara gaskiya sosai. Yaushe za ki haɗa ma?
Cikin Wuse Market ga kaya, masha Allah, ta ko'ina sun yi sauƙi. Bukukuwan babban sallah haka, layya, to inda matsalan take kuɗaɗe ne dai babu a hannun jama'a. Amma gaskiya komai alhamdulillah, shinkafa da ɗan sauƙi haka, su tumatir, su tarugu duk da sauƙi.
Ina na matashi gaskiya na bo siyayya, abubuwa gaskiya ba su sauƙi ba. Inda yanzu zaka gashi mun zo siyan kayan miya, kayan miya ya tsada. Komai ya yi tsada, abubuwa sai a hankali.
Abin da ya danganci kamar kayan abinci sun yi sauƙi, amma me mu ba ma ganin sauƙin farashin. Yanzu idan kika tafi siyan abinci, abincin da kake siya da na 1,000, wannan haka wannan tun da shinkafar na buhu na ɗari da wani abu, wannan abincin da kake siya na 1,000 har ala yau bayan shinkafar ta rage kusan 30,000, har yau kuma shi kake siya na 1,000.
Bai ragu ba.
Bai ragu ba.
Amma me yasa?
To wannan tsari ne mun kai nan ba mu sani ba, su masu abincin ba mu san me yasa suke haka ba.
To kun dai ji yadda ra'ayin mutane ya bambanta, wasu sun ce yayi daidai, wasu kuma sun ce yayi kaɗan. To za mu so mu ji a naku ɓangaren yaya lamarin yake, ku sanar mana a comment section. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News English.